بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Ya wato kamar da muka faɗi a karatun jiya, wannan aya farkonta shi ne muka karanta hadisin Bukhari da Muslim na Sayyidina Abu Sa'id ibn Mu'alla, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi yana sallah bai amsa ba, annabi ya ja masa wannan aya. Ma'ana idan annabi ya yi kira ko ana sallah dole a amsa, kuma ba tare da an yanke sallah ba. Ya ku mu'minai, istajibu lillahi, wa amsa kiran Allah, wa lirrasuli, da manzonsa, idza da'akum lima yuhyikum, a lokacin da Allah ya kira ku ta harshen manzonsa ya zuwa ga abin da zai raya ku. Wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun, cewa Allah yana shiga tsakanin bawa da zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan addu'a. Sai da Aisha ta rawaito wannan addu'ar ba su ɗaya ba su biyu ba, ta tambaye shi. Sahabbai da yawa sun rawaito addu'ar sun tambaye shi: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Wata riwaya: thabbit qalbi ala imani bika. Ya Ubangiji, ya mai juya zukata a kowane lokaci, ka tabbatar da zuciya na kan addininka. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, wannan addu'an kullum na kan ji kana yin ta, ya aka yi? Sai ce, eh, qulubul ibadi baina asabi'ir Rahman yuqallibuha haythu sha'a. A wata riwaya, in sha'a aqamaha wa in sha'a azagaha. Zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji, yakan juya su inda ya ga dama. A wata riwaya, in ya ga dama ya daidaita su kan hanya madaidaiciya, in ya ga dama ya zamar da su. Yana cewa don haka Allah ka tabbatar da zuciya na kan addininka. Wato a kowane sakan ɗaya, malamai suna cewa shi yasa aka kira zuciya da kalbu, saboda a taƙallub, yawan jujjuyawa na zuciya. To da muka ga muna da imani jiya, alhamdulillah, shekaran jiya har yau gashi muna azumi, kar mu tama kan mu ce mun yi ƙoƙari. A'a, Allah ne tabbatar da zukatan mu kan imani, shi yasa muka ga, wato shi yasa zukatan su zame ba. Wannan yasa bayan Allah idan sun ga mutumin da ya zame, maimakon su ga laifinsa, gode wa Allah suke yi da ba su ne shi ba. Maimakon su ce wani ya kai kaza, wani akwai mutum banza, wani mai kwaɗayin duniya, wani mara imani, wani mara tausayi, sai su ce kai, tun da kaga Allah ya mai da shi haka, tabbas ma ina daidai da in zama haka.
Abin da yana ni zama haka kawai Allah bai ga dama ba. Da haka Allah na gode ma da bai ka ɗaura wa ciwon ba. Yawanci mutasawwifa sun fi irin wannan, su ne waɗanda suka koya wa kansu cewa suna kamanta cututtukan zuciya da cututtukan gaɓoɓi, cewa idan ka ga mutum an ce yana fama da cancer, ya kai fourth stage na cancer, an san ko ya kai wannan mutuwa zai, misali Allah ta kiyaye. To ko kuma yana fama da HIV ko wani ciwo ko ga cututtuka a jikinsa ba iyaka, ai kuwa kaga a samu kana ta zargin sa da laifin cewa kaga wannan akwai ƙazami, har ya bar kansa ya kama shi, har ya bar ciwo kaza ya kama shi, har ya bar kaza. Ai ka san kuwa zai wahala a samu mara imani ya sa mutumin nan a gaba da zage-zage ko sai dai ya tausaya masa. To haka masu tasawuf suke ɗaukar duk wani mai ciwo, duk wani mai sabon Allah ko mara lafiya a matsayin ciwo ne a jikinsa, suna gode wa Allah da ba su Allah ya jarraba da ciwon nan, shi ko suna roƙa masa Allah ya bashi lafiya. Amma ba su taɓa yaudaran kansu cewa wai mai saƙo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mai saƙo ka zarge shi kai ta ganin laifinsa, to sai Allah ya bashi lafiya, sai ya ɗaura mai ciwo ya ga kai kuma ya za ka yi. Ba wai an ce wai ka yaba wa mai saƙo ba ne, ko ka haɗa kai da shi, ko ka nuna ba damuwa ya ta saƙo, a'udhu billahi. Akwai ayoyin da ba za su ja kunnen mu kan ka ga mai saƙo baka hana shi ba. Ayar da ta ji wannan aya cewa ka ga mai saƙo ka ƙi hana shi, ka ƙi masa umarni da mai kyau, ka ƙi hana shi da mai muni, to in Allah ya zo azaba duka game al'umma zai yi azaba. Amma ana nufin kuma a lokaci guda mutum ya riƙa kaskantar da kai wurin Allah, yana neman muwafaka, yana neman sadad da sauransu. A wa'lamu anna la yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo, wato ba za ta samu kaɗai waɗanda suka yi wannan laifi ba, za ta gani kowa da kowa. Sayyidina Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu ranar yaƙin Jamal yana biya wannan aya, yana cewa ayan nan muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abada ta sauka, ban taɓa tsammani zan shigo cikin ta ba, sai yau gashi Allah ya jarrabi al'umma da wata babbar fitina da ta game kowa da kowa, har da mu ahlu Badr, yau ga mu a ciki. Shine fitinar kashe Usman, wanda ya jawo al'umma ta shige ne na rudani, bala'i ya game ko'ina. Kaga dai fitinar waɗansu ne suka jawo ta, amma ba su kaɗai ta faɗawa ba. Manyan sahabbai sun yi ya ƙoƙari da ridwanullahi alaihim kar abin ya faru. Duk yadda za su shiga tsakani sun shiga, duk yadda za su yi su ba da shawara sun bayar, duk yadda za su yi a ƙarshe da suka ga 'yan tawaye sun koya wa gidan Usmanu, ya ba su izini su yaƙi 'yan tawaye. Ranka ya daɗe, wayannan yaran ka mana izini mu yaƙe su. Sai ce musu a'a, wallahi ni dai inna a'zamakum anni gana an rajulun kaffa yadahu wa silahu, wanda ya fi mun ya fi wadatar da ni a cikin ku, wanda ya fi mun a cikin ku shine mutumin da ya kame hannayensa da makaminsa bai shiga faɗan ba, kana zuwa da jinin wani akai. Har sai da ina ta tsoron kai da in dai haka ne, ko dai kai ne sarkin musulmin da manzon Allah ke cewa akwai wani sarkin musulmi wanda za a yanka shi a gaban matansa, a gaban iyalansa, wanda daga shi za a buɗe musulmi kashe juna har alƙiyama ta ko dai kai ne? Usman ya ce, ah, da ba kuka ɗauka ni ba ni ba, ni ne ma, ni ne. Ya ce ni ne. Ya ce Abubakar akan gadonsa ya rasu, Duk da an guba ya ce, amma kan gadonsa Umaru mutum da ya kashe shi ne. Sai suka ce, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma cewa kai ne baya nufin mu kame hannu mu jira a kashe ka, a'a. Abinda za mu yi shine za mu turo yaran nan sa'o'insu, tun da matasa ne. Sai na Ali ya turo Hassan da Husaini, Zubair ya turo ɗansa Abdullahi, Talhatun Ubaidillah ya turo ɗansa Muhammad ibn Talha, Abdullahi da Umar ya ɗauko takobi ya zo shi ma, Abu Hurairah dattijo ne ma, amma ɗauko takobi ya zo da matasan da za suka kewaye ƙofar gidan Usman don su ba da kariya. Aka yi ta fafata da shi, musamman Hassan da Husaini, kusan har rauni an yi Sayyidina Hassan a wurin. Har waɗanda suka yi zamani da manzo Allah ci suka ce, kai, wannan matashi kun ga an ce ya fi kowa kama da manzo Allah. Wallahi in alhazai suka dawo ba mu gama abin da muke ba, suka ga fiskansa ya tuna musu da manzon Allah, to wannan tsarin namu ya kai. To da haka sai suka kewaye bayan gidan, suka je suka kashe Usmanu. Su na ƙofar gida ba su ma sani, sai dai suka je kururuwa da wajen mata an kashe sarkin musulmi. To wannan yasa aka kira sai na ya shigo ya tambayi jama'a ta sana'ila ya aka yi, ta bashi labari. A taƙaice zai zama babbar fitina. Ranar juma'a da aka yi abu, an yi bai a wasu na shi ba zai karɓi bai'a ba. Aka yi aka yi ce ba zai karɓa ba. Al'umma ba ta da kowa ba, sai ta ce wallahi ina jin kunyan Allah ran da aka kashe Usman in karɓi bai'a ba zan karɓa ba. Aka je wajen Zubair ya ce ba zai karɓa ba. Allah ya ce ba zai karɓa ba. Ai ba wanda ya kamata sai an yi aka dawo masa. Aka ce to al'umman nan fa ba zai ta zauna ba shugabanci. Sannan sai na ce to zan karɓa da sharaɗi, duk wanda ya nemi mubaya'a zan haɗa kai da shi ne, duk wanda ya mutu waye. Aka masa mubaya'a. Sai ina zana sai an zo su ne farkon da suka yi mubaya'a bayan Allah. Ya kamata a fahimci wannan matsala, ba sun je Jamal yaƙin Aliyu ba ne, ba Aliyu ya je yaƙin su ba ne kwata kwata, ba haka abin ya faru. Abin da ya faru shine mutane suna zuwa suna ce musu a gaban ku kuna gari guda aka yanka sarki musulmi Usman ba ku komai ba, yanzu ma an fara tuman ko da hannun ku a ciki. Da haka wannan sai yasa sai suka samu sai na ranka ya daɗe, muna ganin lokaci yayi ka kama waɗanda suka kashe Usman nan ka hukunta su. Sai ce to kuna da ya gani samarin nan ko aji takobi ba su ba, har yanzu takubban su na hannunsu, ban gama karɓan bai'a daga jihohi ba, gobe in sai an nutsu mana na gama karɓan bai'a in kafa kwamitin bincike a zaƙulo masu laifin a hukunta su. To a taƙaice daga baya suka nemi izini za su je umra, da suka je umra suka samu ana ta huɗu ba a wurin masu zafi na kashe Usman, hankali ya tashi, aka ce to yanzu ko sun yau sai na da uzuri saboda waɗannan su dai za su je Iraq su yaƙi waɗanda suka kashe Usman, wato ko da a bakacin ransu, ba wai sun je yaƙi su, a sun je su yaƙi ƴan Kufa da Basra waɗanda suka shiga cikin kashe Usman. Da suka je garin kuma gwamnan garin ya nemi ya shiga tsakani, ƴan tawa suka ce ku bar mu da su, da yake ba su da kunya, suka ce sun kashe Usman ma barantana waɗannan. Hankalin sai ya tashi ya aika sai na da ya zo ya aiko lafiya, suka ce gashi gashi wallahi sun zo jihadi ne ba da ransu wajen kashe waɗanda suka kashe Usman. Ya ce musu amma ba kwa ganin cewa gwamnati ne ke da haƙƙi ta kamo su ta hukunta su? Suka ce gaskiya ne. To in kana kan wannan mu muna tare da kai, a kamo su a hukunta su. To daren da za a yi washe gari za a yi zaman sulhu, za a yi zaman daidaita da za a zaƙulo da kashe Usman a hukunta su. Sai cikin wanda suka kashe Usman sai suka je suka shiga tantin Talha da Zubair da sai da Aisha suka fara yanka mutane. Ga su kuma da janjami dama suka ce kun ga yanzu idan muka bari suka haɗa kai gobe wallahi za su kashe. Gara mu ɓata sulhu nan tun yanzu. Ya za mu ɓata? Mu yi maza tun dare bai yi ba, tun da an san bakin sojojin Aliyu, mu shiga cikin tantin su Talha da Zubair da sai da Aisha fara yanka mutane. Suna farawa da aka haska wuta sai aka ga su da mara sojojin Aliyu. Ah, to da magana nan su ashe ba gaskiya ba ne kenan, ashe da an mana cikin dare aka kashe mu. Kan gari ya waye fada ya barki. Kan rana ta daga an samu shahidai a ɓangare dama da hagu, ɓangaren can da nan da yawa. To kaji abin da ya faru bayan Allah nan ba sun je yaƙan juna ba ne. Fitinar kashe Usman ne ta zama fitnatar la tusibanna da zalunum khassa. Sai na ya shigo tsakiyar sojoji ya ce a dakata da faɗan haka.
Yace ilayya Talha, ilayya Zubair. Talha ya ce Zubair duk da ya ce masa haba Talha, tunda Talha dan uwan sai na Abubakar, inda wanda zai sai da Aisha magana yau shi tunda shi kaɗai dan uwan babanta, kowa ɗa ne a wurin tunda ta Ummul mu'minin ce shi. Sai ce masa haba Talha, yanzu ka ɓoye iyalinka a gida cikin daraja, ka fito da iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fagen daga, tare da ya san Allah ba shi ya fito da ita ba, amma yana nufin ai shi kaɗai zai iya mata magana da kowa. Ya ce kai kuma Zubair ka manta wata rana kuna zaune da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga ina zuwa ina tafiya, sai ka kalle shi kana dariya kana ta la ya ɗau Ibnu Abi Talib sahu dan Abu Talib zai bari tafiyar nan nasa yadda ka sa a fagen yaki tafiya irin na sojoji na takawa ba. Sai annabi ya dubi kace Zubair, ya ne kana kallon sa kana dariya, kana son shi ne? Ta ya rasu dole ne so shi, dan kawuna ne Abu Talib, kuma addinin mu ɗaya. Wato yadda annabin ma sallallahu alaihi wasallam, Zubair din shi ma annabi sa dan kawun Zubair din, sai na Abdullahi kawun Zubair, Safiya an mata Rasulullah ita ce uwar Zubair. Sai ta yi dole ne so shi. Sai ce amma wallahi la tuqatilannahu yawman wa anta lahu zalim. Sai ce amma wata ran zaka yake shi, ran zaka yake shi kuma kai ne baka da gaskiya. Sai ce wallahi tun da annabi ya faɗi magana na manta sai yanzu da ka tuna. Kaga ko tun lokacin ba mu yaƙi ba sai yanzu. Sai ce to shikenan na sake wannan yaƙin babu shi a to kaga bayan Allah kenan da ya koma ya je wadi Siba, aka samu ni la'anin ne a gurin Jarmus ya kashe shi yana sallah. Shi kuma Talha bin Ubaidillah bayan ya juya zai tafi, cikin sojojin da suka wuta da shi wani ya ja kwari da baka ya harbe shi. Kan ya faɗi sai ya juya ya dubo ce waye yake cikin sojojin Aliyu? Ya ce ga ne ce ka jaddada mu bai'a ta a hannunsa, ka kai masa mubai'a ta. To wannan ba babbar fitina ce, kuma ba ita kaɗai ba. Shine sai na zuba yake cewa wannan fitinar ban ganta ido da ido ba sai ranar harbu Jamal, wakatu Jamal. Su sahabbai suka yi tsawon kwana su ga fassarar waɗansu ayoyi waɗanda da lokacin da suka sauka ba su ma fahimci mada na ma'anan ayoyi. Misali sayu zamul jamu wai waluna dubur a Makka ta sauka. Duk sahabbai sai na mamakin aya suke, yaushe ne ne sayu zamul jamu wai waluna dubur? Sun san balis sa'atu mau'iduhum, sun sani wa sa'atu adawa amar, amma sayu zamul jamu fa yaushe rundunan nan za a ci su da yaƙi su juya su ba da ba? Sai ranan Badar da suka an tabbata rundunar arna, sai su annabi na ta sayi zaman jawa nuna dubur, sai suka ce yanzu suka fassara ayan aikace. To haka ita ma wannan ayan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za su samu waɗanda suka tono fitinar su kaɗai ba. Kuma wannan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Dukkan wata fitina da ta game gaba ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yanzilanna Allahu alaikum azaban aw iqaban bi indi summa taduna falas yastajibu lakum aw kama qala ma zamana. Wallahi ko ku yi umarni da mai kyau, ko ku yi hani da mai muni, ko kuma Allah ya saka muku da wata ukuba da wallahi ku ta magiya kuna roƙon Allah ba zai karɓa. To kaga yanzu halin da al'umma take ciki yayi kama da haka. Ga alama mun yi laifuka da yawa kuma hakan ne. Ga alama ba mu hani juna da mai muni ba da yawa yadda ya kamata. Ga azaba ta sauka, amma duk da haka muna roƙon Allah tunda akwai sauran mutane kirki a cikin mu, Allah ya yi mana wannan azaba da musiba da ake ciki. Wa alamun ku sani anna Allah sani Allah shadidul iqab, tsananin hukuma.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس، تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض Takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awikum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Waskuru, kutuna, kaga da yake bayan an yaƙin Badar an samu nasara ne, an rubuta kafirai, an samu ganima, an kama fursunonin yaƙi. Shine ayat take da tuna musu, ku tuna iz antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan kuna zaman Makka, sai da Umaru ya musulunta ma kuka cika mutum 40. Bayan an shekara 5, 6 ana da'awa zuwa ga musulunci, sannan ne da Umaru ya musulunta aka cika mutum 40. To kaga mutum 40 ko ai kaɗan ne. Qalilun mustad'afuna fil ardi, kuna raunana a bayan ƙasa ku musulmi. A lokacin da annabi yake tura ku Habasha ana muku don gudun azaba da ake muku, ku je ku tsira da imani. Takhafuna an yatakaffafakum an-nas, kuna jin tsoron mutane su kama ku su yi ta azabtar da ku lokacin da kuke cikin Shi'ibu Abi Ɗalibin, bayan mutanen Makka sun samu ku takunkumi, annabta na da shekara 8 a lokacin. To ku tuna lokacin da kuka shiga wannan yanayi na yunwa da wahala da kunci, abinci ma ba dama a kai muku. Akwai wani wanda sai da Khadija kamar innarsa ce, ba musulmi ba ne, sai ya ɗauki raƙumi cikin dare ya cika da dabino, sai ya je wajen bakin shi ba gida ne, sai ɗan hankaɗa raƙumi sai ya juya. In raƙumi ya shiga cikin dare sai su sauke dabino da menene da gurasa a yi ta rabawa ana ci, kowa na ƙoƙoya mutum mutane haka za a raba in dabino ne ƙwaya ɗaya biyu biyu ko abin da samu ne. Sai kuma wani daren daren wani ba lallai ya turo ba, dan yanzu ma sai da ya fahimci ido. Takafuna ya takallafa kuna su fa'awa kum, Allah ya rungume ku, wa ayyadakum bi nasrihi, ya ba ku, ya taimake ku da ƙarfinsa da taimakon subhanahu wataala, wa razaqakum min at-tayyibati, ya azurta ku daga abubuwa masu daɗi da Allah kun tashkuruna. Sannan malaman tafsiri wanda suna faɗaɗa ma'anar ayar cewa tun zamanin kafin ma annabta ya zo, wannan wurin na garin Makka ba inda ya kai shan wahala a duniya. Ga talauci, ga jahilci, ko rubutu da karatu ba su iya ba, ga yunwa, ga shirka da bautar gunki, ga yankan ƴaƴan mata in an haifa saboda jahilci, ga duk abin da ka sani mara kyau. Wanda ya rayu ya rayu cikin ƙasƙanci da talauci da wahala, wanda ya mutu kuma ya mutu mummunan mutuwa. Suna cikin haka Allah ya zaɓe su, ya turo musu shugaban halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ɗaukaka su, ya mai da su sarakunan duniya a ƙasa da shekara 25, sai da ya zama duk duniyan nan ba daular da ta kai daular musulunci ƙarfi. Annabi ya ɗebo mazajen da ya gina daular da ita ne wanda ko rubuta sunansu ba su iya ba, amma da girman annabi da darajarsa da iyawa da gina mutane, ba a shekara 25 ba sai da duk daulolin duniya da suka shekara 1000 suna mulki, sai da wannan daular da take jaririya shekara 25 ta cinye su. Kaga warzaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkuruna. Ranan da aka ci sarkin Farisa da yaki, aka ɗebo dukiya mai yawa da kayan sarki, dan har fadar sarki su sadu na biyo ƙasa sun shiga, hularsa ta sarauta ta zinare da akkyarmarsa da takalmarsa da kayansa, aka zo aka jibge gaban sarkin musulmi Umar bin Khattab. Sai na Umar ya juya, sai ga duk wurin ba shi Kisran dogon mutum ne mai kiba, sai ga ba mutum mai tsawo mai kiba kamar Kisra wurin, kamar Suraka ibn Malik ibn Ja'sham. Sai Umar ya ce, kai Suraka, miƙe, tashi ka tsaya. Ya miƙe, ya ce, ɗauki kayan nan ka sa. Ya sa sawun nan zinare ya sa, sa takalma, je ka can ka dawo. Ka ce ka gode Allah da ya tuɓe Kisra yana kasun gumin sarkin duniya ya naɗa ka kana ba ƙauye mai kora kuma faɗa. Suraka ya ce, na gode Allah da ya tuɓe Kisra, wai da tuɓe Kisra ba Umaru ya naɗa ba. A'a, Suraka ya naɗa. Na gode Allah da ya tuɓe Kisra ya naɗa ni ina ba ƙauye mai kora kuma. Yake ka faɗa su uku, ya faɗa. Kawai sai Umar ya fashe da kuka. Ashe wata nubu'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata a ran nan. Ran da aka ce duk wanda ya kawo annabi da Abubakar a ranar hijira da daren hijira Za a ba shi raƙumi 100. Suraka ya ji manzo Allah sallallahu alaihi Abubakar ya gan su, annabi ya masa mu'jiza, ya ce ƙasa ya riƙe shi har sau uku, har dai ya sallama, ya ce na yi alƙawari ba zan nuna ku ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haba Suraka, akan raƙumi 100 ka biyo ni, yanzu ran da kaga ka sa kayan sarki Kisra kuma ya zaka gara? Kuma a lokacin shi kafiri ne da musulunta ba. A lokacin shi kafiri ne, kuma Umaru baya wuri. Kuma da aka kawo kayan shi Umaru ya juya ya ga waye dogo kamar Kisra ne. Kawai sai kai ki tashi ka tsaya. Ɗauki kayan ka saka. To shi ne warzaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkuruna. Allah ya azurta ku da abubuwa masu daɗi don ku gode masa.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wannan aya ita kuma ta sauka akan Abu Lubaba ibn Abdul Munzir radiyallahu ta'ala anhu. Abu Lubaba al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi ya tura shi wajen Banu Quraiza bayan da aka je yaƙin, wato da aka je yaƙin Banu Quraiza, yaƙin Khandaq. Banu Quraiza sun karya alƙawari, da suka karya alƙawari suka taimaka wa kafiran Makka wajen yaƙin Khandaq. Da Annabi sallallahu alaihi ya dawo sai suka damu. Annabi sallallahu alaihi kafin ma ya dawo, yana dawowa mala'ika Jibril ya ce masa, ai mu mala'iku ba mu daure ba mu kwance kamara ba, ba za a wuce Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana minkum sami'an wa muti'an fala yusalli al-asr illa fi Bani Quraiza. Duk wanda yake mai jin magana na mai biyayya kada ya sallar asar ma sai ya isa Banu Quraiza. Har aka kama hanya za a tafi da asar ta sami su hanya, waɗansu a cikin su suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin mu yi saka kafin asar, tunda ba mu san mu yi sallar ma. Suka ce a'a, ba ku ga Annabi iya larabci ba, cewa ya kada mu yi sallar asar sai mun je Banu Quraiza, haka ko gobe za mu je Banu Quraiza, wallahi sai gobe za mu yi asar. Sai suka wuce. Wayannan kuma suka yi alwalan, suka yi sallah, suka ƙarasa. Da suka zo aka ga masa alaihi salatu wassalam, shikenan bai ga laifin ko ɗaya ba. Wannan sai buɗe ƙofar ijtihadi cewa in nassi ya ba ya yi harshen damo, to duk wanda aka ɗauka a ciki to ana iya ya zama daidai ne. To a taƙaice da aka je Banu Qurayza aka kewaye wurin, sai Banu Qurayza suka ce a turo musu Abu Lubaba su yi shawara. Ce Annabi ta ku sauka kan hukuncin Allah da manzonsa. Sai suka ce wani menene hukuncin? Sai suka ce a turo musu Abu Lubaba su yi shawara. Annabi sai tura musu Abu Lubaba ibn Abdul Munzir. Yana zuwa sai suka tura masa mata da yara suka ta masa kuka, ƙasan sahabbai da tausayi. Ka zauna Annabi na numfashi, kana shakan numfashi, zuciyarka bata kare ta taushi ba, ba zai. Da haka sahabbai zuciyar taushi ne da ita. Da aka tura masa mata da yara suka ta mar kuka suna ihu, sai zuciyarsa ta kare. Sai suka ce, ka gaya mana me kake ganin hukuncin mai gidan naka, wani hukunci zai mana? To bai faɗa da baki ba, sai nuna damuwa yanka. To daga nuna wannan sai makarkita ya kama shi, ya ci amanan Allah da manzonsa, ai Annabi bai ce ba. Sai kawai ya soko mun zama zai fita gari. Da ya dawo Madina ma bai isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masallaci ya shiga, ya samu wani, wato wani ginshiki cikin ginshikan masallaci, ya ɗaure kansa da shi, yana ta kuka, ce daga yau wallahi ba zai ci abinci ba, ba zai sha ruwa ba, sai in Annabi ya kunce shi, sai Allah ya ce masa Annabi ya kunce shi. Yayi ta suma da yunwa, a zo a fara masa ruwa, yana sume yana makarkashin matarsa ta zo ta kwankwaɗa masa ɗan abin sha ko yaya wanda zai hana shi mutuwa ba tare da yana cikin hayyacinsa ba, radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to da ni ya zo ya samu ya koka mu, sai in nema masa gafara wurin Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasulu lawajadullah tawwabar rahim. Amma tun da yaje wa kansa hukuncin suka sai abin da Allah ya ban da tace ba. Abu Lubaba na daure har wannan aya ta sauka ta ya cewa an yafe masa kenan. Ya ni jama'a la takunu Allah, ya ku mu'mine, Kar ku ci amanan Allah, war rasul, ku ci amanan a manzon Allah, wa takunu amanatu, ku ci naku amanar kuma, wa antum ta'lamun, ba kuna sani. Malamai suna cewa har bayan ya farfaɗon ma da aka biya masa, saboda wai Allah ya kira shi ya ayyuhal ladina amanu, duk da ya ci amana, murnar cewa har yanzu sifan imani tana tare da shi, sai da ya faɗi su ma. Wato har yanzu ni mumini ne bayan na ci amana ma, sai sake faɗuwa su ma saboda jin daɗi. Da ya faɗi ya Rasulullahi, wallahi yana daga cikin tubana na duk dukiya na sadaka da na Allah da manzonsa. Na yafi komai da na mallaka. Annabi ya ce a'a, ni ko ban yarda ba. Sulusi kawai zan ɗauka a cikin ba miskinai, sauran sulusi guda biyu na dukiyanka, wato one third na dukiya, sauran sulusi guda biyu kuma ka riƙe ka ci gaba da biya rayuwa. Abu Lubaba ya rantse ya ce wallahi ko gawansa ba za ta ƙara shiga Banu Qurayza. Garin da na taɓa zuwa na saɓi Allah, na ci amana Allah da Musa, ba zan taɓa taka garin ba har alƙiyama ta tsaya. Kuma bai ƙara ba. To wannan ayar da ayar cikin suratul Mumtahanati, ya da zama na tuku aduwi wa aduwakum awliya. A wancan ta sauka kan Hatib ibn Abi Balta'ata. Malaman asbabun nuzul suna ambata wannan din da wancan din, suna shigar da magana Hatib ibn Abi Balta'ata a cikin wannan, cewa Hatib ibn Abi Balta'a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarjejeniya da kafiran Makka cewa ba yaƙi a Hudaybiya, aka rubuta yarjejeniya akan yarjejeniyar Hudaybiya, ba zan yaƙi abokan zaman lafiyan ku ba, wato wanda suke da muhalafa da ku ba, ni ma ba za ku yaƙi abokan zaman lafiya na ba. Suka yadda, suka sa hannu, sai ya zama annabi zai yaƙi allies ɗin su zuwa yaƙi allies ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yaƙi ya ɓarke tsakanin Banu Khuza'a da Banu Bikr. Banu Khuza'a allies ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Banu Bikr allies ɗin kafiran Makka ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam saboda iltizami da alƙawarin Hudaybiya bai shiga wa Banu Khuza'a ba. Tunda in ya shiga kaman ya an warware alƙawarin Hudaybiya cewa ba za a taimakawa wani kan yakan abokan mutanen Makka ba. Su ga mutanen Makka sai suka shiga wa Banu Bikr, suka yaƙi Banu Khuza'a. To Banu Khuza'a sai suka turo mandubi har zuwa Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, ga abin da mutanen Makka suka yi, sun saba alƙawari, sun shigar wa Banu Bikr an yaƙe mu. Da suka gaya musu alaihi salatu wasallam, amsan da ya ba su ne ce la nusirtu illam ansurukum, in dai ban taimake ku ba, ni ma Allah ba zai taimake ni ba. To da Abu Sufyan ya ji wannan labari fa sai ya ɗau kaya ya zo cewa a jaddada alƙawarin Hudaybiya, a yashe wancan shiga yaƙin da suka. Ya gama jawabinsa a gabanin sallallahu alaihi wasallam, bai ce masa komai ba. Ya tashi ya da Abubakar, Abubakar bai bashi goyon baya ba. Ya zo da Umar, Umar ya ce ni wanda ba da ra'ayi na kai Hudaybiya ba ma, ni da ma a goyon baya na ta ne mu shiga, in ya so mu mutu da ku a Makka, wallahi law lam ajid illa zar la qataltukum bi aw kama qala. Shikenan ya je wajen Usman, ya ce ba yadda zai iya. Ya je wajen Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce masa wallahi mai gida ya riga ya ɗauki wani mataki, ba mu da abin da za mu ce masa. Ya ce to ga matarka ‘yarsa, ka mata magana ta je ta nema ma ta shirya tsakanin jama'an ta Qurayshawa, mu mutanen Makka da mutanen babanta, ta je ta kama kafa da shi. Buɗe bakin sai da Fatima sai ta ce a'a, ni mace ce, ba na shiga maganan maza. Jama'a, ba ku kowace iriyar mace bace, shugabar matan duniya da lahira ne, sama da ƙasa. Take cewa ni mace ce, ba na shiga maganan maza. Da haka ta ja layi ma kowace mace komin girman ta a ganta dumu-dumu a sha'anin maza, ta ce a'a saboda isa ne. To gashi ga ƙarshen isa sai da faɗi. Sai ta ce, sai ce to ku bani ƴaƴanku na Hassan da Hussein ɗan tagwayen nan su je su kama ƙafa da babansu, kakansu, saboda a sulhunta. Sai ta ce a'a, yara ne ba sa shiga maganan manya.
Jama'a, ba mu ordinary yara ba, sai da shabab ahli janna ne, jikokin manzon Allah ne. Yau daraja ƙwalloli da girma da ɗaukaka duniya da lahira ya ƙare a wurinsu, amma suka ce ba sa shiga magana manya. Wannan kuma irin tarbiyyar musulunci. Yan uwa, Abu Sufyan da ya je shiga gidan manzon Allah, yana da yarsa a gidan tana aure, Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, sunanta wato Ramlatu bintu Abi Sufyan, ana mata alkunya da uwarta yarta Habiba. Tana shigowa, yana shigowa, akwai shimfiɗan manzon Allah a tsakar ɗaki. Daga shigowarsu sai maza ta naɗe shimfiɗa. Ya ce, ‘yata, na daɗe ban ganki ba shekara da shekaru tun da kuka yi hijiran Habasha, sai yau na ganki. Maimakon ki yi murna kin gani, to ban sani ba, watakila shimfiɗan ne na fi ƙarfin da ya sa kika naɗe ki kamun babbar da fita ko? Sai na ce, a'a, shimfiɗan manzon Allah ne. Ka san kai kuma mushriki, mushriki ko ba zai taka shimfiɗan manzon Allah. Babanta mahaifi jama'a ne Muhammadu ba. Ta ce, kai haƙuri baba, shimfiɗan annabi ne, wala ya ɗau mushriki, mushriki ba zai taka shimfiɗan manzon Allah. To shi da zama masa wani shimfiɗan daban ya zauna, sai yake ce mata ga abin da ya kawo shi. To wallahi ba abin da za ta iya a wannan. Yanzu baba, dan Allah lokaci ba zai ba, kai ma ka janye wannan ka zo ka shiga addinin Allah. Sai ce, wato ke dai abin da yake so kowa ya shiga siyasar miji ko kowa ya shiga siyasar miji. To a taƙaice ne ya tafi bar Makka. To da ya koma Makka ne sai wata zabiya ta zo Madina. Wannan zabiya da ta zo, akwai Hatib ibn Abi Balta'ata. Bayan ta zo ta yi gaisuwa gaban manzon Allah, annabi ce, ina kika mutane cikin gari? Maka ina yanzu ka yi ƙarfi biyu ya dawo wurin ka ya Rasulullahi. To wannan zabiya ta zo ta biya Abu Lubaba ya a sorry Hatib ibn Abi Balta'ata ya rubuta wasiƙa ya nade ya ba ta, ta kai wa mutanen Makka. To wasiƙan da ya ba ta bayan ta tafi, sai Allah ya turo Jibril alaihi salam ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Ali ibn Abi Talib da Zubair ibn al-Awwam da Miqdad ibn al-Aswad, ya ce ku je wani waje sunan wurin Rawdatul Khakh, za ku samu wata mace akwai wasiƙa a wurinta, ku karɓo wasiƙan ku kawo. Suka hau da wakai da sauri, suka yi saurin Rawdatul Khakh. Suna zuwa suka samu mace, suka ce akwai wasiƙa da aka baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu. Ta ce ai ba wani wasiƙa. To saura da Miqdad da Zubair suna ganin kamar to wataƙila ko ba ita bace, suna ƙoƙarin. Ali ya ce ina, ai wallahi in dai annabi ya ce eh, kika ce a a, to ke ce makareci, ko ki fidda wasiƙan nan wallahi ko miki tsaraici yanzu na a nan ta kama. Sai take to su juya su bata baya. Sai suka juya, sai ta sa hannu cikin gashin kanta, kitsonta, sai ta zaro wasiƙan sai ta ba su. Da ta ba su suka kawo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a buɗe a karanta. A karanta daga haɗin ɗan Abi Bakar ta zuwa mutanen Makka, lallai ku shirya, ga annabi na shiri zai zo ya kawo muku yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Hatib, me yasa ka aikata haka? Umar ya ce, Rasulullahi, bari in kulle mar kai, ya zama munafiki. Annabi ya ce a'a, wa ma yudrika anna Allah tala ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wannan bawan Allah ya je Badar, ka sani ko Allah ya bi ɗan Badar ya ce ku aikata abin da kuka dama na yafe muku. Hakan ne yasa ka aikata? Ya Rasulullahi, ni ba ainiya ba ɗan Makka ba ne, ina da mata da 'ya'ya gari, kuma na san cewa ƴan uwana muhajirai da suke nan, in an zo cin zalin matansu da 'ya'yansu, akwai ƴan uwansu kafirai da za su hana. Ɗan kowace ƙabila yana ɗan uwansa mushriki da zai hana a zalunci iyalansa. Ni ko ban da kowa in an zo zalunta su, shi ne ni ma na san ɗan musu alheri, ko wataƙila su kiya mun iyalaina da matana da 'ya'yana, amma wallahi na tabbata ko sun sani Allah sai ya baka nasara a kansu. Na san wannan ba zai canza komai a lamarin Allah. Annabi ce to ya faɗi gaskiya. To shine nan wannan ayar sautin mutane sai na ce ita ma kan haɗi ta sauka, ya la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabilillahi wa tusiruna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lamu ma akhfaytum wa ma a'lantum wa qul minkum faqad dalla sawa'a sabil, har zuwa ƙarshe.
To da wannan din ma, saboda malaman asbabun nuzul suna cewa sababi ɗaya na iya faruwa ayoyi da yawa su sauka. Sabubba da yawa suna iya faruwa da yawa aya ɗaya ta sauka. Akwai wannan da dama. To wannan yana daga cikin irinsu. Cewa wa'lamu annama amwalukum, kaga shigar da haɗa Abi Balta'a da yake wa auladukum fitnatu. Ya ce yana jin tsoron a ci zalin iyalansa, shi yasa ya musu wannan takarda. Kaga wannan ayat ta shigar da shi kenan. Cewa jin tsoron ka a ci zalin iyalansa, ku sani dukiyanku da iyalan da ƴaƴanku fitina ne a gare ku. Wa anna Allah, shi Allah inda ajrun azim, wato lada mai girma ya tabbata gare shi fiye da abin da za ku kuke jin tsoro ku rasa na dukiya da ƴaƴa.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Ku sani dukiyarku da ƴaƴanku, wato a nan ya shigar da matan ma kenan, tunda akwai a wajen maganan aure mu'awada ake yi, miji zai miƙa sadaki, shi kuma ya karɓi mace, kaga an yi mu'awada kenan. Zai zama macen ita ma tana cikin dukiyarsa kenan. Annama amwalukum wa auladukum, da ƴaƴanku fitina ne gare ku, matukan za su raba ku da Allah da manzonsa. Wa anna Allah inda ajrun azim, lada mai girma Allah yana nan ya ajiye muku shi a lahira, wanda ya fi muku mata da ƴaƴa, wanda a nan duniya ko gamu da su, a nan duniya za ku rabu da su.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Cewa ya ku mu'minai, in dai kuka ji tsoron Allah, to yaj'al lakum furqanan. In dai kuka ji tsoron Allah, to Allah zai sa muku abin da zai karbe muku ƙarya da gaskiya, ko da baka san abin nan gaskiya ne ko ƙarya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam istafti qalbaka, yana cewa wa bisa la'allaka jita tas'alu anil birri, al birru matma'anna ilayhi nafsu. Yana cewa wal ismu ma haka fi nafsika wa in aftaka an-nasu wa aftaw. Yace wa bisa ce na je in tambaya annabi dangane da birru, tun ban tambaya bai ce wata kila ka zo tambayar birru ko sallallahu alaihi wasallam. Yace abu mai kyau, hali mai kyau shine wanda ka ji zuciyarka da imani, ranka ya natsu da aikatawa, kuma baka tsoro jama'a su gani. Wa ismu ma kare ta an yaɗɗali alaihin nasu. Abin da ake kira laifi, abin da ka tsani jama'a su san kana yi, wanda baka so kowa ya san kana yi. Dan da mai kyan ne da baka ki kowa ya sani. Duk da bayan Allah ana samun waɗanda suke da ɓoye ayyukansu masu kyau, ba sa so kowa ya sani. Amma dai ba akwai bai, wato zuciya in tana matakin da muke mu mutane ordinary, mutane ɗan duniya, ba ta so a ga mugun aikinta, ta fi so a ga mai kyau. Idan zuciya ta yi wanka ta yi ƙyalƙyal, sai ta zama opposite ɗin wannan. Ba ta so a ga aikinta mai kyau don kar a yaba mata. Ta ma fi so a ga mai muni, da ɗauka shi ita ba mutum yanke ki ba ne. Ana gane wannan? Malik ibn Dinari, ɗaya daga cikin fitattun malaman su tabi'ai a Basra, ya ce na sauka a garin ana kamfar ruwa, an fita roƙon ruwa, ana tai, ana tai, ba ga samu. An yi duk abin da za ka yi, Allah ya ruwa, Allah bai ba. Ina wucewa kawai da dai sai na zama wani mutum baki irin, rigansa a kekkece, Rigan ta yi dauɗa, ba yadda yake sisi ba za ka karɓe shi ba. Shi bai san ina ganin sa. Sai kawai ya durƙusa ya yi roƙi Allah, ce Allah ina so na kife na yi sujjada nan kar in ɗago kai Allah sai ka yi ruwa. Bai ɗago kai ba sai da aka tsinke ruwa. Tsakkwaf aka yi ruwa. Da ya tashi sai na bi shi a baya nesa nesa ba so ya juyo ya gani. Sai na ga gidan da ya shiga, da na gani sai na sa alama dan kar gari yawa in kansa gane ma wani. Na ɗan yi wani ɗan alama da nan gane. Da na zo gari yawa sai na zo ne na tambaya ta ai wajen sai da bayi ne. Sai na yi sallama da wani ce Allah na zo sayan bawa ne. To wallahi ba bayi duk sun kare. Ba kowa, eh ba kowa. Sai nan wannan fa ya ce na gan shi ne nace wannan fita wannan ba abin da zai ma Allah. Ba aikin noma, ba kiwo, ba wani, ba ƙwari, ba karsashi, ba himman aiki, ba abin da zai ma. Yace duk da aka yi mun kuɗinsa. Ya masa kuɗinsa sai ya saye shi. Da ya saye shi suka tafi gida, da suka tafi ya ce ni ko yalla bai in tambaye ka mana, yana tambayar Malik ibn Dinari. Da Allah wani aiki ka sai ne maka ne ka bani aiki ba ne maka. Ce wallahi ba aiki na sai kai. Ina so ka gaya mun abin da ka gaya wa Allah jiya da daddare aka yi. Me ka gaya mar duk jama'a suka ta gaya mar abin da suka iya faruwa ba sai wanda ka faɗa. Wa ya gaya maka? Ce an musu bai kai mu ba. Ai in ban ganka ba ba zan ce na ganka. Na ganka shi sa na bi ka. To da ya tabbatar ya gan shi ba nan sai ta gano ya ce ya sahiba sirri inna sirra qad zahara. Wa ma uridu hayatan ba'da an qad zahara. Ya Allah ma abocin sirri, sirri da ya tun da daga ni sai kai ne, yanzu wani na uku ya sani. Ban buƙatar rayuwa tunda kana karɓar addu'a na, ban buƙatar rayuwa daga nan bayan asiri ya tun. Sai kike ya sake wata sujjada bai tashi ba har yau. To kaga yadda muka tsani a ga mugun aikin mu kar a ga mu mutanen banza. Shi kuma ka yi tsani a ga kyan aikinsa kar a gan shi mutumin kirki. Dan ya zama Allah kaɗai ya san shi mutumin kirki. In ya zo jama'a su ta gansa mutumin banza wa oho ya rage nasu. Haka ba ma sun ba shi girma ko sun gan shi da daraja ko wani abu. To haka bawa yake yana makaminsa na mutumin duniya, in ya shiga can ciki rikidewa yake zama kamar opposite ɗin yadda yake da. To amma ordinary man ma'ana ilayhi nafs yana cewa kuma duk wannan bai saba wa hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa iza yana cewa idan kyawun aikin da suka faranta ma rai muna suka bakanta ma to kai mumini ne. Ba wai yana nufin baya farin ciki da ke aikinsa bai so kowa ya sani. To Allah zai sa maka wani haske a zuci, yana faɗi cikin Suratut Taghabun wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ko bai sani ba, in dai ya kyautata imani da Allah zai shirye da zuciya ya gane daidai. Ya allakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum, zai sa muku haske da zai haska muku daidai da gaskiya da ba gaskiya ba. Wa yaghfir ankum sayyi'atikum, zai kankare muku zunubanku. Wa yaghfir lakum, kuma ya yafe muku. Wallahu shi Allah zai fadl azim ma abucin falala ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To a duk cikin ni'imomin da Allah ke lissafa mana ya mana babu mai tsadan wannan. Dan waɗancan na baya duka rayukanmu ne ba komai, rayukanmu duk fansa ne ga manzon Allah. Dukiyoyinmu ne, rayukan matanmu ne, na ƴaƴanmu ne, menene ko ma menene bai kai zatin manzon Allah. Wannan kuma ni'imar da aka yi mana har alƙiyama ta tsaya ne babu kamar ta, shine kare ran manzon Allah daga makircin kafiran Makka a daren hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kafiran Makka Abu Talib ya rasu, sun yi ta musawama da Abu Talib kan ya bari su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ki yadda har Allah ya karɓi ransa. Daga baya sai suka yanke shawara tun da ya ki barin abin da muka ce ya daina, to yanzu kan maganar Muhammadu nan gara a taro a yi mitin a Darun Nadwa, a ɗauki matsayi na bai ɗaya da za a ma kowa ma ya huta. Suka kira taro a Darun Nadwa, ana taron zallan yan gari ake so, dattawa manyan gari.
Masu hankali. Da suka taru sai wani dattijo ya zo, wani tsoho. Da suka tambaye shi, dattijo daga ina? Ya ce daga Najd, shi tsohon Najd. To ai kai bako me ya kawo ka kuma ga ka tsoho? Ce a ai wurin mu ake samun shawarwari. Dan na san shawarar da kuke jama'a ka fa, saboda annabi rahama ne ga dukkan talikai. Wai ran da ake mutum za a gaban sa, shi dan ba zai iya haƙuri ba. Duk wakilan da ya tura wajen kafin, don kowane kafiri akwai shi tare da shi ba wakilin shi ɗan. Amma shi ɗan ya gane wannan zuwa da kai ya fi samu. Tare da kowane kafiri ba akwai wakilin shi ɗan tare da shi. Amma shi ɗan ce wannan aikin babba ne, ba zai bar wakilai ba, zai zo da kansa, don zuwa da kai ya fi samu. Ya yi don tsohon Najd ya zo, aka ce yaya? Yake ai shi tsohon ne daga Najd, wurin ake samun shawarwari. Ya zo ya zauna akan da shi za a yi wannan. Wannan ya yi daidai da ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shedan a Madina. Ya ce masa wa ka fi tsana? Ya ce kai. Da a dalilin sa ba da annabi yake da matsala a matsayin annabi ba. Annabi rahama ne ga dukkan talibai, shi matsalar sa. Dan me waɗanda yake son halakawa annabi zama rahama gare su? Ai shi a ganin sa ba dan annabi da dukkan adam ya kai su. Kuma hakan ne, ba dan manzo Allah ba annabi da zai wuce ba, amma an yi wani wake. Ana gane to su haka sai ka zuwa da kai ya fi sako, wannan gare ya da kansa. Wakilci kaɗai ba zai isa ba. Shi ya ɗin insu wal jinni ba suna wuri, amma shi ma ya zo. Da ya shigo ya zauna, mai magana ya fara miƙewa, wani ya miƙe a cikin su. Jama'a, wannan mutum ya zo ya raba mana zumunci, ya raba mana dangantaka, ya raba mata da mazajensu, ya raba 'ya'ya da iyayensu, ya raba iyaye da 'ya'yansu, ya zo da sabon addini da mu san shi ba. Abinda za mu yi kawai, ina ganin ba abin da ya kamata mu yi sai mu kulle shi, mu samu wani ɗaki, mu wani gida mu kulle shi inda ba ƙofa ba window, inda za mu ga zura masa abinci ta guga yana ci har Allah ya ɗaura sa, kowa ma ya huta. Shi wannan mai magana fa ba musulmi ba ne, amma baya so a kashe manzon Allah. Ba musulmi ba ne, shi za ki kawo dabarar da ba na kisa ba. Eh, a kulle shi a riƙa zuwa masa abinci har Allah ya ɗaura sa. Sai tsohon na ya ce zauna, shawarar ka ba ba. Ka ga maganar zuwa da kai ya fi sako ko? Yake zauna, shawarar ka ba ta yi ba. Dangin za su fasa su zo su buɗe su ɗauko da sauran mabiyansa. Sai wani ya ƙara miƙewa. Ni ina ganin shawarar da za mu yi, tunda mutumin nan ya raba zumunci, ya raba dangi, ya yi kaza, ya yi kaza. Mu da mun nan ƙasar ba mu san annabawa ba. Litunzira qauman ne ma unzira abahum fa hum ghafilun. Maka ba san annabawa ba. Da haka mu ɗaura shi kan jaki, mu tura shi can Sham, can ne ƙasar annabawa suka san annabawa, ya je can ya ƙarata. Tsohon na biyu ce zauna, baka iya shawara ba, kun yana da zaƙin baki ba. Ai a can zai samu magoya baya ya zo ya rufe ku a garin da ya cinye gari. Sai Abu Jahal ya miƙe. Da ya miƙe ya ce shi shawararsa a cikin ƙabilun Larabawa a zaɓi ƙabilu guda 40, samari majiya ƙarfi guda 40 daga ƙabilu daban-daban. A ba su takubba su je gida Annabi sallallahu alaihi wasallam su jira in ya fito su masa kisan mutum ɗaya. Banu Hashim ba za su iya yaƙar ƙabilu 40 ba. Jinin ya rarrabu kan ƙabilu 40 ne. Ba su yaƙar ƙabilu 40 sai dai su nemi diya, diya kuma raƙumi 100 sai mu ƙirga mu ba su. Sai tsohon na da cewa ƙwarai wannan ita ce shawara, wannan ita ce shawara. Da suka gama wannan shawara suka shirya aka ɗauki samari suka je ƙofar gidan manzo sallallahu alaihi suka zauna suna jiran fitowarsa. Sai Allah ya turo mala'ika ya gaya masa cewa ya shirya ya fita ya bar sai na kan shimfiɗansa kuma ga abin da yake faruwa. Da ya fito alaihi salatu wasalam yana jin suratu Yasin.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Allah ya ji mu iyayen da iyayen da Allah saka shi. Allah ya ji mu da Allah ya barka da